Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 11 mun sai ne inda Salim ya zauna yana kallon idanuwan Sa'adat. Ya ce, "Sa'a, na yi mamaki yadda kika zo min da wannan magana. Ya kike so a yi yanzu, tunda maganan da ya wuce shi kike so a tono yanzu a fara magana a kai?" Sa'adat ta ce, "Salim, na san ban yi ma daidai ba, amma ina so ka yafe mini. Idan baka yafe min ba, zan iya shiga cikin mawuyacin hali, domin ba wadda za a yi masa abin da na yi maka sannan a saurare shi sai kai."
Yayi min sansani inda duk kike gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani inda duk kake gumba zai mun nisa ba.
Ina zama ne a duniya saboda kai, in faranta maka kamar yadda na saka ka cikin bakin ciki. Salim ya ce, "Sa'a, ba wanda zai ganki sau ɗaya, ba wanda zai ki tayin soyayya daga gare ki, ba wanda zai ganki ba zai ce yana son ki ba, domin ke mace ce kamar ke kika yi kanki, kuma duk wadda ya ga fuskanki zai san cewa kina da hankali. Amma idan na duba rayuwa yadda nake ciki yanzu, zan iya ce na yafe miki daga cikin zuciyata, domin duk ɗan adam a tara yake, bai cika goma ba." Sa'adat ta ce, "Salim, na gode, amma ina so ka sani kuma ka yi tunani. Kana gani zan iya zauna tare da wani in ji daɗin rayuwata idan na tuna abin da na yi maka? Kana gani zan iya cewa wani ina son shi idan na tuna yadda muka yi soyayya da kai? Kana gani zan iya kalli wani a matsayin saurayina ko kuma mijina idan na tuna alkawarin da na yi maka? Salim, ina rayuwa ne saboda in faranta maka, sannan kuma na ga ina tare da kai. Na zauna in yi maka komai na jin daɗin a duniya, kuma ba zan iya ba sai dai na zama matarka kamar yadda na yi maka alkawari. Salim, Salim, idan zan kare rayuwata wurin roƙonka ka yafe min kuma ka aure ni, ba zai dame ni ba, domin na tabbatar kai mutumin kirki ne." Salim ya ce, "Sa'adat, na ji, kuma maganan aure ki aje a gefe, ni dai na yafe miki. Da ban yafe miki ba, ba zan saurare ki ba. Ban san dalilin da ya sa kika gudu kika bar gidan mijinki. Ban san dalilin da ya sa za ki bar gidan mijinki ki zo kina roƙana wai in yafe miki. Abin da za ki yi wa mijinki shine biyayya, shine mafi alheri a rayuwa. Kin ga kuma ni ba zan yarda na yi aure akan aure ba." Sa'adat hawaye na zuba daga idanuwanta ta ce, "Wallahi, wallahi, wallahi, wallahi Salim, ban auri Sanusi ba, kuma ba abin da ya shiga tsakaninmu da shi. Don Allah ina roƙonka ka yafe mini ka aure ni." Salim ya ce, "Ki share hawayenki." Sa'adat ta share hawayenta. Salim ya ci gaba da cewa, "Sa'a, bari in baki wata misali. A ce kina da gida mai kyau wadda kina alfahari da shi, sai Allah da ikonsa ya sa kika rasa wannan gida cikin bakin ciki. Kika sake gwagwarmaya kika samu wani gidan. Kina gani za ki iya koma cikin wancan gidan da kika rasa cikin bakin ciki?" Sa'adat ta ce, "Salim, don Allah ka manta da abin da ya faru a baya. Duk abin da za ka yi da ni ka yi, domin rayuwata naka ne." Salim ya ce, "Sa'a, ya kamata ki san wani abu. Ce tun lokacin da kika gudu wurin Sanusi har yanzu ban da aure ko kuma ban da budurwa ko kuma in ce ban da wadda nake shirin aura ba." Sa'adat ta ce, "Idan akwai Salim, za ka aure mu dukanmu. Idan ma ya kasance ni ne zan dinga aiki a cikin gida, bai dame ni ba. Kamar yadda na saka ka cikin bakin ciki, haka na yi alkawari zan faranta maka iya rayuwanka." Salim ya ce, "Yadda za ki faranta min shine ki yarda na yafe miki, sannan kuma maganan aure ki yi shiru da wannan magana, domin idan kika ci gaba da wannan maganan aure mini, to za ki saka ni cikin wata damuwar wadda zan iya ce zan shiga cikin sabuwar damuwa. Sa'adat, ba zan ɓoye miki ba, ina da wadda na yi mata alkawari zan aure ta, kuma ko da a zuciyata ne ba zan yi mata kishiya ba, kamar yadda na yi miki alkawari shekarun baya cewa ke kaɗai ne zan zo da ita. Sai daga bisani aka samu akasi, domin Allah bai shirya zan aure ki ba." Sa'adat ta durkusa a gabansa, hawaye na zuba daga idanuwanta. Ta ce, "Salim, ka ji tausayina, ka ji tausayin iyayena. Iyayena suna cikin damuwa."
Kashi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya.
Na ɗau shekaru 5 ina neman ka. Na fita daga gida ban san inda kake ba, ban san wani gari kake ba, domin kai ne nake so a rayuwata a faɗin duniyan nan. Menene matsayina a duniya idan har saboda ni masoyina zai rasa iyayensa? Salim, babanka ya rasu ne da ciwon zuciya, kuma na tabbatar saboda ni ne. Sanadiyyar rashin da ka yi domin abin da na yi maka ranar aurenmu. Iyayena suna rayuwa ne a duniya saboda su ga sun faranta mini, ni kuma ina rayuwa ne saboda in faranta maka. Salim, na sayar duk abin da iyayena suka mallaka a duniya saboda in nema inda kake, in baka haƙuri. Domin idan ban aure ka ba, duk wadda na aura ba zan taɓa jin daɗin rayuwa ba. Domin duk randa za mu yi mu'amala irin na ma'aurata sai na tuna da kai, kuma ba zan ji daɗi ba. Na fara tunaninka tun lokacin da wani bawan Allah ya ban shawara na fara karatun Alkur'ani, sai na fara tunaninka. Ka yi duk abin da za ka yi ka same ni a matsayin matarka. Lokacin da kana cikin farin ciki za a kawo ni ɗakinka ka yi duk abin da za ka yi da ni. Kuma ranan ne ka yi rashin iyayenka, sannan kuma na kunyatar da kai a gaban iyayenka. Sannan kuma na kunyatar da kai a gaban 'yan uwanka, abokanka da sauransu. Salim, ka ji tausayina, gani a gabanka ina kuka ina neman ka. Abin da ya faru ba da so na ya faru ba, duk abin da na yi maka ba da so na na yi ba. Na tabbatar Salim kana so na, ni ma ina son ka, ko da a ce kana da aure. Addinin Musulunci bai haramta ka kara aure ba, ko da a ce akwai wadda ka yi mata alkawari cewa ba za ka yi mata kishiya ba, za ka yi mata bayani kuma za ta fahimta. Salim ya miƙe tsaye kamar wadda ranshi ya ɓace. A take Sa'adat ta sume ta faɗi ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ƙaramin lokaci Salim ya kai ta asibiti. Isowan su Mubinat, Halima ta karɓe su sannan ta yi musu abinci suka ci. Al'amin kuma suna zaune ne da yayan shi sai suka ji wayar Almustapha yana ringin. Assalamu alaikum. Almustapha ya ɗauka wayar. Wa min alaikum salam. Wa min alaikum salam, Salim ya amsa. Da Allah kai sauri ka same ni a asibitin da kusa da shagona. Almustapha ya ajiye wayar ya ce, Al'amin, ka zauna a gida kar ka je ko ina, ina zuwa yanzun nan. To yaya? Ya fita, yana isowa sai ya ga Sa'adat a kwance. Yana isowa sai ya ga Sa'adat a kwance ana zuba mata ruwa. Me ya faru da ita? Ya tambaye sa. Salim ya riƙe hannunsa suka fita waje ya ce, aboki, gaskiya ina cikin damuwa. Ce ma Sa'adat na yi ina da wadda zan aura sai ta faɗi ta sume. Ya zan yi? Ban san me zan yi ba wallahi. Almustapha ya ce, ka yi haƙuri, ka yi a hankali, dama na gaya maka a gani na Sa'adat ba da son ta yi maka wannan abu ba, amma abin da za ka yi shine ka dinga kula ta, sannan sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu, Sa'adat ko Mubinat. Bayan da Alhaji Fahad ya ci abinci ya ce wa Mubinat, ki kai ni shagon bawan Allah nan. Suka shiga mota suka tafi. Suna isowa Alhaji Fahad ya fito ya sami Salim yana zaune a bakin shagonsa yana tunani. Assalamu alaikum, Alhaji Fahad ya yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. A take Salim ya miƙe tsaye ya ce, sannu da zuwa. Yauwa, Alhaji ya amsa. Mubinat kuma tana kallon su tana zaune a cikin mota ba tare da Salim ya sani ba. Alhaji Fahad yana kallon cikin idanuwansa ya ce, ina son buhun shinkafa. Sa'ad Salim ya ce, bismillah baba, shiga ciki za a baka. Alhaji ya shiga cikin shagon ya fito ya ce masa, ban samu irin wanda nake nema ba. Salim ya ce, to baba, ka yi haƙuri kaɗan duba gaba kaɗan kila ka samu. Alhaji Fahad ya cire wani abu aljihunsa ya mika masa ya ce, nan ne shagon Salim? Eh, Salim ya amsa. To karɓa wannan naka ne. Salim ya ce, na me kenan? Na ƙoƙarin da kake da shi na haƙuri da riƙon amana. Salim ya karɓa. Baba, daga ina kenan? Nan da anjima kaɗan za a zo maka.
Ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan baiwa kowa ba.
To masu sauraro, a nan za mu sai ku dakace mu a kashi na 13.